Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa musulmi masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 7 ga watan Ramadan mai albarka, kuma wannan shine haɗuwar mu ta 7 a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na ciyarwa fi sabilillahi, wanda yake zuwan muku kai tsaye daga tashar Afirka wacce aka fi sani da Kanatu Ifriqiya, wacce ta saba wajen yaɗa muku shirye-shirye na addinin musulunci a cikin yarurruka daban-daban. A yau insha Allahu, a ci gaba da shirinmu na jerin gwanon shirye-shirye akan ciyarwa fi sabilillahi, za mu tashi akan hadisai da suke kwaɗaitarwa dangane da a ciyar saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce a wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga wani mutum yana koro dabbarsa, yana fito da ita daga inda mutane suke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ga alaman cewa kamar yana da wata dabbar bayan wannan. Sai yake cewa man kana lahu fadlu rahilatin, ko man kana lahu fadlun min zahar, duk wanda yake da wata dabbar bayan dabbar da yake hawa in za a fita yaƙi ko wani abu na hidiman musulunci, to falya'ud bihi ala man la zahara lahu, to ya dawo da wannan abun zuwa ga wanda ba, ya dawo da wannan dabbar tasa da yake da ita zuwa ga wanda ba shi da dabbar, domin ya samu ya hau, in ya so shi ma ya amfana kamar yadda wancan yake. Wa man kana inda fadlu zadin, wanda kuma ya zama yana da guziri ya ƙaru akan sama da guzirinsa, to shi ma manzo Allah suma ce faly'ud bihi ala man la zada lahu, ya kawo wanda ba shi da guziri. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace hatta ra'ayna annahu la haqqa li ahadin minna fi fadlin. Kai har ma mu a lokacin mu, lokacin sahabbai, muna ganin cewa kamar bai halatta mutum ba shi da haƙƙi ga abin da ya yi masa rara ko yi saura. A dunkule wannan hadisin abin da yake nuna mana shine wato kwaɗaitarwa ga mutum ya ciyar. Muddin ka san a gidanka akwai sama da abincin da zaka ci, to ka taimaka ka duba wanda ba shi da shi, shi ma ka ba shi. Ka san kana da abin hawa da zaka hau, kana da 'yan uwa wanda su ba su da abin da za su hau, kada kai ta'arna ka ce a nu'timu man law yasha Allah wa at'amahu, wannan bai kamata ba. Amma za ka ga mutum ya tara motoci 10, wani ya tara 5, wani ya tara 6, wani ya tara 4, wani ya tara 3, amma mahaifinsa ba shi da motar da zai hau, ‘yan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba su da, gidansu ba a da, kuma ba zai iya taimakawa ya mutunta ya ba da ɗaya domin mutum ga iyayensa ba su da abin da za su hau, ɗan uwansa ba shi da abin da zai hau, amma kuma sai ka ga ya baya taimaka musu, gani yake yi su ma ba su zuciya sun samu nasu ba, ko kuma dai wani abu makamanci haka. Shi yasa da yawa musibu suke samun mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Ibnu Majah yake cewa satakunu surujul lishayatin wa buyutul lishayatin. Da sannu kafin ƙarshen zamani za a samu wasu gidaje na shaidanu, aljanu za su riƙa shiga ciki, da kuma abubuwan hawa na shaidanu. To mai ruwayar hadisin yake cewa amma buyutu shayatin, amma surju shayatin faqad ra'aynaha, ya ce mun fara ganin wato da abubuwan hawan shaidanu din, shine rajulun takunu lahu takunu ala ma'a junaybatin lahu, ko lahu junaybat, yana nan da taguwarsa da dabbarsa ya koro ta, qad uiddat, gashi ya shirya ta yi mata kwalliya, sannan zai gifta da wani yana buƙatar abin hawa, amma shi ba zai ɗora shi akai ba, shi kuma yana da wani abin da zai hau. To anan kaga kenan ana kwaɗaitar da mu akan mu zabura wajen in dai kana da wani rara na wani abu to ka bayar. Amma ba wai yana nuna kenan duk abin da kake da shi na abin hawa sai ka raba ka ba wani ka ba wani ba. A'a, ka dai duba bil ma'ruf ka ga me ya cancanta ka yi, me ya kamata ka yi. Haka zalika guziri ma, kar ka bautar da mutane, ka wahalar da su, ka ribaci rashin da suke da shi. In ba ka iya ba mutum kyauta ba, aƙalla ba shi aro, ba shi aro, ba shi in Allah ya hore masa ya biya. Wallahi jama'a suna cikin damuwa, Kuma muna da halin da za mu iya maganta musu damuwar in muna son Allah ya mana rahama, amma ba za mu ba. To yawanci abin da yake janyo haka rashin sanin muhimmancin sadaka. Wa jama'a, da Allah mu dage a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan mu maganta wannan. Sai hadisi na biyu, shi kuma Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man tasaddaqa bi idli tamratin min kasabin tayyibin la yaqbalu Allahu illa tayyib. Yace duk wanda yayi sadaka, sawawan abinci ya bayar, kuɗi ya bayar, tufafi ya bayar, abun hawa ya bayar, ko me ya bayar, bi idli tamratin, kwatankwacinsa in bai fi dabino ba, ko da bai fi dabino ba, min kasabin tayyib, amma ya zamanto ba na haram ba, ba kuɗin da ka yi haram ba, ka danne ka wawashe na kuɗin mutane, ba abin da ka yi sata ka samu ba, abin da ka yi fashi da makami ka samu ba, a'a, kasabin tayyibin, wato guminka ne na halal, albashinka ne ka samu, ko kuma a'a kasuwa ce ka je ka kasa ka siyar, ko ka yi oda ka siyar, ko kyauta aka baka, ko wani abu dai makamancin haka. Dama la yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah dama baya karɓa abu in ba kyakkyawa bane, mai tsarki, mai daddada. To duk wanda ya wannan, fa inna Allah yaqbaluha bi yaminihi, Ubangiji yana karɓar wannan sadakar da hannunsa na dama mai albarka. Ubangiji ya sifanta kansa da hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya sifanta Ubangiji da hannu, wakilta ya daihi yamin, duk hannayen Ubangiji dama ne. To mu musulmai wajibi ne mu yi imani da wannan abin da manzo Allah sama ya sifanta Ubangiji da shi, mu kuma bar wa Allah sauran. Allah shi kaɗai ya sani, mu dai amanna bihi kullum min inda rabbina, mun dai tabbatar da cewa babu wani abu wanda yake kama da Ubangiji, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To Ubangiji zai reni wannan abun a hannu, thumma yurabbiha li sahibiha, sannan ya ci gaba da renan wannan sadakar da bata fi girman dabino ba, in kuma ta fi girman dabinon ma sai a ninninka masa ita, a ci gaba da renanta. Manzo Allah ya ce kama yurabbi ahadukum falwahu, kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake renan kamar ɗan tsako ko kwikwiyo ko wani ɗan dabba 'yan mitsitsiya da yake da ita, hatta ta kuna mithlal jabal. Wannan sadakar ana nan ana nan za ta yi ta girma a hannun daman Ubangiji har sai ta kai girman dutse, a watar wayar dutsen Uhudu. To kaga kenan ashe sadaka tana da matuƙar muhimmanci. Saboda da Allah mu tashi mu zabura wajen ciyar da 'yan uwanmu da waɗanda ke tare da mu, da kuma yin basira wajen yin ita ainihin sadaka ɗin, domin tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. A haka zalika hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim da isnadi ingantacce, kamar da Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya inganta hadisin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zaune bainan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama anna sadaqata, ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi mana bayani cewa sadaka tana yi wa bawa inuwa ranar alkiyama, kuma tana shiga tsakaninsa da zafin ranar da za a kasance a wannan rana, ranar da rana za ta zo wa mutane dab da inda kawunansu suke, kamar yadda aka rawaito Imamu Ahmad da Imamu Hakim suka rawaito daga Ukuba Ibn Amir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kullum ri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nasi. Duwan ɗan adam Ubangiji zai ɓoye shi ƙarƙashin inuwarsa ranar alƙiyama har zuwa a gama wa mutane hisabi. To jama'a ku suranta, mutum zai mutu, za a sa shi a cikin kabari, zai zauna a cikin bala'i da duhun kabari tsawon shekarun da za a tashi alƙiyama. Sannan za a tashi alƙiyama, mutane su tashi a tsorace a cikin razani, za a firgita a yi farfajiyar alƙiyama, a kora mutane zuwa tashin alƙiyama ba a nitsa ba. A daidai lokacin an keta sama, taurari sun zubo sun tarwatse, rana ita ma wato ta an dusashe haskenta, idha shamsu kuwirat.
A lokacin mutane suna tsaye a gaban Ubangiji, tsoro ya zo musu, zukatansu sun zo maƙogaro, balagatil qulubul hanajira, an rasa yadda za a yi, an ga rana an sako da ita tsakaninta da mutane ƙida mil. Manzo Allah suna ce ba tafi tsawon mil ba. Sahabin ya ce ban sani ba ko mil yake nufi na doguwar tafiya ko kuma yana nufin na kuratandu, mashiyin kuratandu da ake sa kwalli da shi. Ya ce ban sani ba dai, amma manzo Allah ya ce ƙida mil. To ana cikin wannan musibar akwai wanda za su shiga cikin inuwar Ubangiji, Allah zai sa musu wata inuwa ta tasu ta daban. Daga ciki akwai wanda yake da sadaka. Ka jarraba ka gani in kai Ubangiji zai lulluɓe ka ƙarƙashin wannan inuwa. Allah Ubangiji ya lulluɓe mu a cikin wannan inuwa, ya sa muna cikin bayansa waɗanda zai wannan inuwa. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ja'a rajulun binaqatin makhtumatun faqal, wani mutum ya zo da taguwarsa wacce ya sa mata linzami yana janye da ita, sai ya ce ya Rasulullah, hadhihi fi sabilillahi, ga wannan taguwa na bayar da ita domin Allah, a san yadda za a yi da ita ya Rasulullahi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laka biha yawmal qiyamati 700 naqa kullaha makhtuma. Manzon Allah ya ce za a ɗaure maka ranar alƙiyama taguwa taguwa har guda 700, duk gaba ɗayansu irin yadda ka janyo ta ka sanyo mata linzami ka kawo, ita ma haka za a janyo maka wannan 700 ɗin. To tambaya a nan, a ina za a kai masa su wuta ne? Kaga alama kenan ɗan aljanna ne, kuma Allah zai bashi wayannan taguwoyin. Don haka kai ma ka fitar da wani abu da kake so ka bayar, ka gani in Allah subhanahu wataala bai maka ba. So nawa ka taɓa jan buhun shinkafa ka kai gidan mutane talakawa, ko buhun fulawa ko buhun hatsi ka kai wa talakawan da ka san ba su da hanyar da za su samu wannan abin in ba kai ka ba su ba? So nawa ne ka taɓa ɗaukar tufafi masu daraja masu kyau ka samu wayansu marasa ƙarfi masu buƙata ka ba su? So nawa ne ka taɓa ɗaukar wani abin hawa nagartacce wanda kake son sa, kake son irinsa, irin wanda kake hawa, ka ɗauka ka samu wa'yansu masu kewayawa suna shiga ƙauyuka da dazuka ka ba su, ka ce gashi fi sabilillahi su ci gaba da yaɗa da'awa? Kai ko ka ba wani ma wanda ka san cewa yana da buƙata domin biyan buƙatarsa da buƙatar iyalinsa, ka ce gashi ka hau fi sabilillahi. Wallahi in baka taɓa yi ba, ka yi ƙoƙari ka jarraba, domin da haka ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai hore maka tafarkin shiga aljanna, kai ma sai Ubangiji ya tanadar maka irin su da yawa. So nawa ka taɓa ganin wani maraya ya shiga makaranta, ka ɗauke ke ka bashi ka ce rinka zuwa makaranta? Ko ka samu wani malami mai zuwa ya karantar da 'ya'yan al'umma, ka ɗauki babur ka bashi ka ce gashi nan ya riƙa hawa domin zuwa wannan wuri da yake gudanarwa? So nawa ka taɓa ganin wani talaka yana neman yadda zai ka ɗau mota ka bashi ka ce gashi nan ya je ya riƙa yin taxi yana ɗaukan mutane yana kaiwa domin ya riƙa ciyar da iyalansa? So nawa ne ka taɓa ganin yarinya za a yi mata aure, ka ɗauki nauyin ɗawainiyar abubuwan da ake jahaza ake shirkin mace da shi na kayan ɗaki ka bayar? So nawa ne mutum zai aure izo ya kawo maka complain, ko kuma ka gane cewa yana buƙata ka taimaka masa ka tallafa masa domin kai ma Allah ya maka a lahira? Rayuwar nan fa sai kayi za a yi maka. Wallahi al'azimi idan baka sake ka bauta wa Allah a duniya ba, ruwan Allah da kai a lahira. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. In kai Allah zai maka. In kwa kai, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma, can kuma fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Bayan da a tauye maka haƙƙinka ko a hana ka abin da kai ko kuma a rubuta ma abin da baka yi ba na zunubi, bal ma sai dai Allah ya ƙara maka cikin rahamarsa. Allah ya sa mu cikin rahamarsa kuma ya karɓa ibadun da muke yi. Haka zalika wato Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna sadaqata la tutfi'u ghadabar rabbi, lallai sadaka tana kashe fushi na Ubangiji, wa tadfa'u mitata su'i, kuma tana hana mutum yayi mummunar mutuwa.
Yanzu nawa za mu ji mutum ya yi wata irin mummunan mutuwa, duk da cewa mutuwar da muke ganin ta da muni ba lallai ya zama a wajen Allah tana da muni ba. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Wato ba wannan shi ba ne ba, amma duk da haka kuma akwai nau'in mutuwar da da ka ganta ka sani. Allah ya kyauta. Wato ko jirgi ya faɗo ya kwankwatse da mutum sai an haƙi naman sama a ƙasa, ko ƙasa ta tsage ta haɗiye shi, ko ya wani irin mummunan haɗari, ko 'yan fashi su zo su tsatsaga shi su yayyanka shi, ko maƙiya su zo su yi kace-kace da jikinsa. In dai mutum yana yin sadaka, to sadaka za ta kashe masa wannan abu. Kuma ku auna ku gani, duk mutumin da yake sadaka, wallahi al'azim wani ma yana zaune ya idar da sallah kawai za a ce Allah ya karɓi rayuwarsa, saboda yadda Allah yake kishinsa da kuma shi ma yadda yake kishin Ubangiji ɗin. Bai sakankance a kan shi kaɗai zai mori abin da Allah ya bashi ba, a'a, yana tunanin cewa lallai akwai haƙƙi a kansa ne ya fitar da sadaka, sawa'un sadaka ta zakka ko kuma sadaka ta taimakawa domin ciyarwa. Da haka dai inna sadaqata la tutfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u mitata as-su, tana kuma kawar da mummunar mutuwa. Kuma Ubangiji sai ya tashi fushi da mutum sakamakon wani laifi da ya, amma da yayi sadaka sai Allah ya gafarta masa. Allah ya sa mu dace. Wannan Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisin hasanun gharibun, wannan hadisi ne kyakkyawa gharibun, amma hanyoyin da aka rawaito hadisin ba su da yawa. Sannan kuma al-Imam Ahmad da Ibn Khuzaimah sun rawaito hadisi da Hakim, kuma Imam al-Hakim ya inganta shi, Malam Albani ma ya inganta wannan hadisi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa la yukhriju ahadun shay'an min as-sadaqati hatta yufakku anha lihayyin 70 shaytana. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yukhriju ahadun shay'an min as-sadaqati, wato babu wani mutum da zai fitar da wani abu na sadaka, ya fitar ya ɗauka ya bayar, sawa'un ya ciyar da marar mai jin yunwa, ko ya tufatar da wanda yake buƙata a tufatar da shi, ko wani abu makamancin haka, face sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kwance masa wani sharri ko makirci na shaiɗan guda 70. Wannan hadisi ne ingantacce. Wa haka zalika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa ita sadaka da zakka tsarkaka ce ga musulmi, tana tsarkake masa ransa, kuma tana ɗaukaka darajarsa, tana kuma ƙara ɗaukaka kyawawan ɗabi'unsa da halayensa. Kamar yadda muka karanta, Ubangiji ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Haka zalika kuma ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake bayyana mana cewa sadaka ba ta sa kuɗin mutum ya ƙare, sai dai ma ta ƙara wa mutum kuɗi ya samu albarkar ciyarwa a ciki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasat malun min sadaqa, dukiya bata taɓa, ma naqasa min malin min sadaqa, dukiya bata taɓa tauye wata sadaka ba. Babu yadda za a yi ka ciyar ka bayar saboda Allah kuma sannan ka zo ka rasa. Haka zalika kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa babu wata rana face sai mala'iku guda biyu sun fito suna shela, suna kira, suna roƙon Ubangiji, suna cewa Allahumma a'ti mumfiqan khalafan, ya Ubangiji duk wani wanda iciyar ya ba da dukiyarsa Allah ka musanya masa. Wa a'ti mumsikan talafan, ya Ubangiji duk wanda kuma yake riƙe dukiyarsa ya zama ƙanƙamo, marowaci, mai ƙwauro, Ubangiji Allah wato ka sanya masa ɓarna da asara a cikin dukiyarsa. Haka zalika cikin wato fa'idojin sadaka da kuma amfanin sadaka shine tana kauce, wato ainihin tana kautawa da mutum bala'i.
Domin tana cikin ibada da Ubangiji subhanahu wata'ala yake sauraron mutane saboda da ita. Kamar yadda Ubangiji yake faɗa, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ba da ban ibadar ku ba, kamar yadda malamai suka fassara, da ba ruwan Ubangiji da ku. Sannan kuma har yanzu sadaka sanadiyya ce ta shiga aljanna, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari a cikin Suratul Insan, yake gaya mana irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya karrama wa'yansu mutane, ya fifita su, ya kuma sanya su a aljanna. Daga ciki kuma sai ya nuna mana a cikin dalilan sa su a cikin aljannan akwai sadaka da kuma ciyarwa saboda Allah, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana, Bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, innal abrara yashrabuna. Yace lalle al abrara masu yi wa Allah biyayya, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha zanjabila, kana mizajuha kafura. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai shayar da su ga wata idaniyar ruwa wanda wato kana mizajuha kafura, ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira, wanda aka cakuɗa shi da wani abu wanda ake kira kafur mai daɗi, giya ce mai daɗin ƙanshi da kuma daɗin sha. Yufajjiruna tafjira, suna ɓuɓɓugo da wannan abin ɓuɓɓugowa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala dai a can ciki yake gaya mana wa yut'imuna at'ama, daga cikin dalilan da suka sa aka yi musu haka, wa yut'imuna at'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, a daidai lokacin da suna son wannan abincin, suna son abu suke ciyarwa, ba wai sai da suka gaji da shi ba. Suna ciyar da miskinan wa yatiman wa asira, mutumin da yake miskini ne, ko kuma wanda yake maraya ne, ko kuma wanda yake ribatacce ne an kama shi a wajen yaƙi, sai su je su tsamo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi ash'ariyuna, mutanen Yaman, da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafi akan hanya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama har yake cewa wasu mutane za su zo muku a raqqu af'idatan, wato zukatansu na da rauji, suna da wato akwai rauji a ciki da taushi saboda tsabagen imaninsu. Da haka ma ya yabe su, ya ce su suna tare da ni, ni ma ina tare da su. Kuma yake cewa al'imanu yamani wa alhikmatu yamaniya, duk dan me? Saboda kyawawan ɗabi'unsu, wanda daga cikin ɗabi'unsu akwai idan guzurinsu ya ƙare ko ya ɗauko ƙarewa, sai a ce to kowa ya kawo abin da ya mallaka, sai wannan ya kawo, sai wannan ya kawo, sai a haɗa, sai a taimaka a ciyar da juna baki ɗaya. Kaga wannan ba ƙaramin wani abu ba ne ba. Wato ciyarwa tana da matuƙar mahimmanci sosai da gaske, da ita ne Ubangiji yake ƙara ɗaukaka ɗan adam. Sannan hadisi ya tabbata wata rana Abu Dharr ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna. Hadisin Imam Muslim. Gaya min aikin da idan na yi zan shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa at'im at'am, ka ciyar da abinci, ka bawa wanda ba shi da shi, wa afshi salam, ka yaɗa sallama, wasilil arham, ka kuma sada zumunci, wa qum wa salli bil laili wan nasi niyam, ka tashi kuma ka yi sallah da daddare, wan nasu niyamun, mutane suna cikin bacci, tadkhulul jannata bi salam. In kai haka zaka shiga aljanna a cikin aminci da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Haka zalika hadisi ya tabbata cewa wata rana wasu baƙi sun zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa abin da zai sauke su da shi, ya aika gidansa ya ce, shin kuna da wani abu? Suka ce wallahi ba mu da shi, ba mu da komai sai ruwa. Sai manzo Allah ya ce, waye zai ɗauki bakuncin wa'annan baƙi nawa? Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ni ya Rasulullah. Ya karɓa, ba shi da komai sai iya abin da zai ci. Yana zuwa ce da matarsa, hal indaki min shay'in, shin a gidan nan akwai wani abu ne da za mu iya amfani da shi? Ta ce wallahi ba abin da ya rage illa ta'amus subyan, sai abin da ya rage za mu ba wa yara. Sai ya ce to abin da nake so da ke, ki sa yaran su yi bacci, ki yaudare su kamar kina dafa musu wani abu a cikin tukunya, ki kawo abincin mu ciyar da baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta tattara abin da take da shi ta bayar.
Aka ciyar da bakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, gari ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, lalle Ubangiji laqad shakara Allahu sani'akum laylata, lalle Allah ya gode wa abin da kuka aikata a daren jiya, a wannan dare da ya huce. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya gaishe su kuma ya ji daɗin abin da suka aikata. Idan muka duba, wannan shine aikin sahabbai baki ɗaya. Wannan shine aikin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kamar yadda har Ubangiji subhanahu wata'ala ma ya aka tambaye shi tambaya ta an tabbatar da cewa amsar shine eh, lokacin da ya ce ya daina ciyar da Mistah saboda abin da aka kama shi da shi ne yi wa Nana Aisha ƙazafi. Sanda aka yi mata ƙazafi ya ce, wallahi la unfiqu ala Mistah, ba zan ƙara ciyar da shi ba. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce, wala ya atali ulul fadli minkum, kada masu falala a cikinku, wasa'ati, masu yalwa, ya atali su yi karanci, su yi karanta, ko kuma kada su yi rantsuwa, kamar yadda ya zo a wata kira'a, wala ya ta'alla ulul fadli minkum wasa'ati an yi utu ulul qurba, su rantse cewa ba za su ci gaba da taimakawa ƴan uwansu suna ba su ba. Wal masakin fi sabilillahi, wal masakin, wala ya'tal ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal an ya'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, da wanda suke marasa ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi, da masu hijira saboda Allah. Wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa mana, su yafi abin da aka yi musu. Ala yuhibbuna an yaghfira, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa san Allah ya gafarta muku? Saboda ciyarwa na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sawa Allah ya gafarta wa mutum. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne. Take sai na Abubakar ya ce, wallahi muna so. Sai ya maza maza ya mayar da ciyarwarsa, ya ce kuma ba zan ƙara ɗauke ciyarwar daga kansa ba. Da haka dai ciyarwa, 'yan uwa musulmi, tana da matuƙar muhimmanci. Sai a zabura, a zage dantse, a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa ana ciyarwa, domin yin ta ne kaɗai zai sa, yin ta na ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai da suke sa mutum ya shiga aljanna. Ya Allah, ka amfanar da mu da abin da ka sanar da mu. Ya Ubangiji, ka sanar da mu abin da zai amfanar da mu. Allah, ka ba mu albarkacin watan Ramadan, ka ba mu ikon yin abin da kake buƙata kuma kake ƙauna, kuma ka karɓi dukkan wani abu da muka gabatar na addu'a da ibada. Allah kuma ka gafarta mana. Allah, masu wanda suke cikin tsanani, Allah Ubangiji ka yaye musu. Allah, ka sauƙaƙa wa 'yan uwan musulmai da suke cikin kunci da tsanani a cikin waɗansu ƙasashe daban-daban. Allah Ubangiji, ka sanya wa masu kuɗinmu da mawadata tausayi da kuma ƙoƙarin ciyarwa da amfanar da al'ummar musulmi da dukiyarsu. Da wayannan kalmomi nake cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu da alkhairi a wata haɗuwar kuma ƙarƙashin wannan shiri na ciyarwa saboda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.